766. Amma sai nake gani kamar mun karanta hadisin baya da yake cewa wanda ya bar sallar asar aikin shi ya lalace.
Na'am, mun karanta shi.
To masha Allah.
Kan shi muka tsaya.
Kuma an yi bayanin ma'anar lalacewan aiki din ko? Ba ana nufin a zahirin kalmar ba ne. Allah ya kyauta. Ma'ana dai ana maka girman laifin da zunubin.
Na'am.
To hadisin mu da muka ji karatun shi yanzu, zahar da la'asar. Mun lura sai muga da azahar ya fi tsawaitawa. A la'asar kuma baya tsaye. To muna son mu samu abin koyi a wurin. Kaji sahabbai kenan. Komai keke da keke so suke sanya annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine na hazuru ko? Yace fa hazarna qiyamahu fi dhuhri qadara 30 aya. Fa hazarna, sai muka kintaci, muka kididdige, muka yi lissafin da muka gamsu da shi cewa gwargwadon aya 30 ne yake karantawa a sallar azhar.
Na'am.
To kaga dole ta yi tsayi ai.
Na'am.
Ko ba haka ba? Gwargwadon aya 30. Sai ce misali qadara suratul sajda. Misali kamar suratul sajda, sura mai lamba 30 da nawa? Biyu. Wacce sunna ita ce ake karanta ta a raka'a farko a sallar asuba ranar Juma'a. Raka'a ta biyu a karanta sura mai lamba 70 da nawa? Shida. Suratul Dahr, suratul Insan, adadin ayoyinsu kenan. Sai suka ce fahazarna, sai muka kinta ta muka ga cewa kai aya 30 yake karantawa, kamar ka ce gwargwadon, ya ce kadara, ba ce da kai lalle ita ba ce.
Na'am.
Gwargwadon suratul sajida, amma a raka'o'i guda biyu na farko. Kar ka ɗauka dukkanin sallah.
Na'am.
Fi raka'ataini al-ulayaini.
Na'am.
Azhar mahudunciya ce ko ma'ukunciya ko mabiyunciya? Mahudunciya ce. To biyun farko mun kinta ta cewa yana karanta misali aya 30 ne kwatankwacin suratu as-sajda.
Na'am.
A rakoyin farko guda nawa?
Biyu.
Biyu. Wa fil ukhrayaini ala nisfi min dhalik. To kuma rakoyi guda biyu na ƙarshe yana karanta rabin haka. Kun gane?
Na'am.
Wato kamar yana karanta rabin suratul sajda kenan. To kaga ashe wannan yana koya mana me samfurin aiki ne. Domin an yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah yanda kuka ga nake sallah. Ba shi kenan in ka tashi azhar galiban an fi so a tsawaita. Kuma biyun farko an fi so su fi tsayi.
Na'am.
Biyun ƙarshe su kasa biyun farko tsayi. Wannan ita ce formula ɗin. Don haka kar ka zo ka ce malam kana tsawaita, a ina aiki da sunna. Amma a lokaci guda kuma, a lokacin da kake ƙwari ka tsawa sai ka ji ga wani mutum yana fama da tari, alamar larura.
Mm.
Ko ka ji kukan yaro a bayan mahaifiyar shi tana bin ku a sallah, babu laifin nan ka gaggauta, don shi ma tabbata a sunna saboda mura'ati halal musalli. Ka ringa la'akari da halin ke binka a baya. Amma galiban ga yanda lamarin yake. Wa hazarna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayn min al-asr. Sai muka sake kuma kintata muka yi lissafin gwargwadon tsayuwarsa a raka'o'i guda biyu na la'asar na farko. Sai muka ga ala qadril ukhrayn min adh-dhuhr, tsayin tsayuwar shi a raka'o'i guda biyun farkon la'asar, tsayin su kamar ka karanta rabin, wato kamar ka karanta tsayawan shine tsayawa kamar tsayuwan azahar a raka'o'i biyu na ƙarshe. Gare kuwa?
Na'am.
Biyun ƙarshe na azahar rabin wace sura ne? Sajda, ko ka ci rabin 30, 15. To wannan na ƙarshen azahar ɗin su ne kuma farkon la'asar.
Na'am.
In dai kana maganar tsayi ne, shi ne saƙon a taƙaice nan. Haka muka fahimci haka.
Na'am.
Wa hazarna qiyamahu fi rak'atayn al-ukhrayn min al-'asr, kuma sai muka ce to bari mu ga kuma tsayuwar shi a rakawoyin ƙarshe guda biyu na asr, sai muka ga Rabin haka ne. Haka me?
Rabin tsayuwar.
Rabin wannan raka'a ayoyi guda 15. Kun gane? To rabin sai yake yi kenan. To yanzu misali idan ka tashi azhar sai ka ɗauki alamtar kaifa. Aya nawa ce? An ce rakawoyin farko guda biyu yana kwatanta kamar aya 30 ne. Amma baka lura aya 30 ba duk ayoyi ba ne suka zama ɗaya wajen tsayi. In ka ɗauko aya 182 a cikin bakara ita kaɗai ayar bashi ta cinye wasu ayoyi da yawa ai. Karka ce za ka je ka ɗauko wannan ka ce sai ka dire. Sai ka kalli wace ce tsaka-tsaka. Kuma kar ka ɗauko misali kamar mudahammata ne ka ce ita ake nufi. Wabtagi baina zalika sabila. Ka zo tsaka-tsaki. Arafton?
Araf.
Saboda haka wannan ana nuna mana ne kuma ba wai an ce lallai sai suratul sajda ba. Allah ya sa an fahimci saƙon da kyau.
Na'am.
Hadisi na gaba.
أخبرنا سويد بن نصر قال أنبأنا عبد الله بن المبارك عن أبي عوانة عن منصور بن زاذان عن الوليد بن أبي بشر عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم في الظهر فيقرأ قدر 30 آية في كل ركعة، ثم يقوم في العصر في الركعتين الأوليين قدر 15 آية.
Na'am. Wannan hadisi cikin mazajen da ke ciki akwai Abdullahi ibn al-Mubarak. Shine Abdullah ibn al-Mubarak ibn Wadih al-Hanzali at-Tamimi maulahu. Shine Abu Abdurrahman al-Marwazi al-Khurasani. An gane ko?
Na'am.
Ya rasu 181 ko suka ce 179. Bari ku ji abin da Ibn Hajar ya faɗa game da Ibn al-Mubarak.
Na'am.
A cikin Taqrib at-Tahdhib ya ce thiqatun thabtun faqihun alimun jawadun mujahidun.
Masha Allah.
Sai ce jumi'at fi khisalul khair. Wannan mutum Allah ya tara masa sifofi na alkhairi gaba ɗaya. Haka Allah ke kayan shi. Azza wa jal. Yace dai thiqatun, kar ka tambaya, amintacce ne kawai. Thabtun, gangaren ne a fagen wato kasancewa amintacce ne. Biyu kenan. Faqihun, masanin fiqhu ne. Alimun, masani ne. A lokaci guda mujahidun, dan gwagwarmaya ne.
Na'am.
Dan ya sha fita jihadi fagen yaki wajen kare sagara ta addini. To shi ne har yake cewa kamar da muka ji, jumi'at fi khisalul khair. An tara mai dukkanin dangogi na kirkakan halaye, nagartattun halaye, na rantsatsun ɗabi'u da ake madalla da su.
Na'am.
Allah ka sa mu kamanta.
Amin.
To yana cikin waɗanda suke cikin wannan isnadi. Araftum?
Arafna.
Shi kuma ya samo daga Abi Awana, shi kuma daga Mansur ɗan Zadan, shi kuma daga Abil Walid, Abi Bishrin, an Abil Mutawakkil, an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, qala ya ce, kana Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaqumu fi dhuhri, annabi yakan tsaya, kulura, a cikin sallar azhar, fa yaqra'u, sai ya karanta qadara 30 aya. In ka ce qadara a kintace, kamar ka ce by approximation, yani a kintace yakan karanta gwargwadon aya 30 fi kulli raka'a, a kowace raka'a.
Na'am.
Sannan sai ka ce, ah, to ai hadisin baya ca aka yi a rakoyi biyun farko ne. Ko ba ka makaranta ba?
Haka makaranta.
To nan kuma ya ce kowace raka'a, sai ka koma kan maganar farkon. Domin an ka ce na karanta aya 30, to ai kai ka san a rakoyin ƙarshe na biyu me ake karantawa?
To Fatiha ta kai 30?
Na'am.
Sai ka taƙaita fahimtar ana nufin da biyan farkon ne kawai. Dan kar ka ɗauki wannan ka buga shi da wancan. Ban gane ko kun gane ba?
Mun gane.
Yawwa. Yana karanta misali aya 30 a kowace raka'a, mabiyunta guda biyun farko ba, bisa dalilin abin da aka faɗi. ثم يقوم في العصر في الركعتين الأولين قدر خمسة، قدر خمسة كو خمسة يا كمان. أوكي، قدر 15 آية. نعم. Gwargwadon ayoyi guda nawa? 19. Kuma dole ka fahimci ana nufin wato a na farko gwargwadon 15 ko?
Na'am.
Na'am. Wannan hadisi tabbatacce ne, ingantacce ne, da shi da wanda ya gabace shi duk mafitansu ɗaya. Na'am.
Na'am. Babu salatil asri fi safar.
To ya sallar asar take a cikin hali na tafiya?
أخبرنا قتيبة قال حدثنا حماد عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر بالمدينة أربعة وصلى العصر بذي الحليفة ركعتين.
Wannan hadisi na Qutayba ne. Qutayba dai kun san shi, Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif ibn Abdullah al-Thaqafi mawlahum al-Baghlani. Shine farkon mutum cikin Nasa'i, kun tuna ko?
المسائي.
Awwal rajul. Shi kuma ya samo daga Hammad. Shine Hammad ibn Zaid ibn Dirham al-Azdi al-Jahdami. Fiqa ne, amintacce ne. An gane ko?
Na'am.
Sai kuma Ayyub. Wane ne Ayyub? Shine Ayyub as-Sakhtiyani. Ayyuba ibn Abi Tamima Kisan as-Sakhtiyani Abu Bakr al-Basri, daga cikin almajiran Ikrama, almajirin wato Ibn Abbas kenan.
Na'am.
An gane ko? Shi ma fiqa ne, hujja min kibar al-fuqaha. Shine yake cewa Ayyub as-Sakhtiyani ya ce idan naji Ahlus sunna ya rasu, sai in ji kamar ma'ana samaniya ta faɗo akan ƙasa na, don na san wani jigo daga cikin jigogin tsare addinin manzo Allah ya tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Shi yake cewa ka tsaya ka riƙe sunna da yafi kai ta wahala wajen raya bid'a.
Na'am.
A wata ruwaya, ya ku mutane, ku yi wasiyar kirki da Ahlus sunna li'annahum ghuraba, sun zama baki a duniya a yau.
Na'am.
Gashi kuma kan gaskiya suke. Ayyubu Sakhtiyani rahimahullah.
Amin.
An gane ko? To sannan kuma ko na wuce ne?
An Abi Qilaba.
Shi kuma ya samo daga Abi Qilaba. Abi Qilaba shine Abdullah ibn Zaid ibn Amru al-Jarmi al-Azdi al-Basri.
Na'am.
Fiqa ne. Amma yana yawan irsali. Irsali shine ka ƙetare me?
Sahabi.
Ka ƙetare sahabi. An gane, ka ƙetare tabi'i dai, ba sahabi ba. Irsali kenan. Wa mursalun ma fihi sahabi ma fi minan ne?
Mursal minhu sahabi.
Wa mursalun minhu sahabiyyu saqat wa qul ghari marad. Na'am, wanda ya tsallake sahabi ji zuwa ga annabi kai tsaye. Hada mursal. To sun ce na da wannan. Al-Ijli na cewa fihi nasabun yasir. Ana danganta shi zuwa ga aqidar annasiba, amma babu yawa.
Na'am.
Annawasib kishe shi'a ne wanda aka ce suke ainihin danganta bakar magana ga Sayyidina Ali, a'udhu billah. Babu Ahlus sunna zai haka. To yana cikin wannan isnadi. Sannan kuma Shi kuma ya samo daga Haiwa.
Anas ibn Malik.
Ya samo daga Anas dan Malik. Sayyidina Anas dan Malik sananne ne ai. Ko?
Na'am.
Annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama salla dhuhra bil Madinati arba'an. Annabi ya sallaci la'asar a Madina raka'a huɗu.
Na'am.
Amma wa sallal asr bi Dhul Hulayfati raka'atayn. Amma da ya je Dhul Hulaifa sai ya sallaci la'asar raka'a biyu.
Na'am.
Wannan hadisi sahihi ne wanda bayani ya gabata. Kenan a nuna maka cewa wato sallar azahar in za ka yi tafiya, azahar ta yi maka a gida, to ka yi ta huɗu.
Na'am.
Ko da dai ka daga kayi niyya. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ai niyya yi zai fita ya je aikin hajji. Bai ce tun da na riga na yi niyya, to ni hukuncin tafiya ne a gabana, bari in mai da azahar raka'a biyu ba.
Na'am.
Ko fahimci saƙon? Tun da yana gida. Wasu na ganin a ai innamal a'malu binniyat, in zan tafi Kaduna, Lagos, azhar ta min a Kano, tun da niyyata ga jakata na daure, in zan sallaci azhar biyu zan yi. Dalili na yi niyya. Sai mu ce wannan hadisin ya saba ma fahimtar ka.
Na'am.
Tare da akwai wancan ita ma fahimta din. Cewa Annabi yana Madina ya sallaci azhar raka'a huɗu tare da yana da niyyar zuwa zai je aikin haji, tun daga shi ya je Zulhulaifa. Muna tare da fahimta farko a da, in za ka yi tafiya kafin na bar gida, azhar sanyi biyu, don tafiya zan yi. Bisa wannan niyyar. To amma lokacin da kake da fahimta, idan kana da nassi ƙarara, sai ka bar fahimta ka tafi zuwa ga ainihin wancan nassin, ita ce fahimta ɗin.
Na'am.
Kun fahimce ni ko?
Mun fahimta.
Tare da wanda ke da fahimta zai iya yi saboda niyya, shi ma zai ce innamal a'malu binniyat.
Na'am.
Amma wannan is general, wannan kuma is specific. A fili ya nuna maka misali. Kun fahimce ni?
Na'am.
Saboda haka sai ka yi azhar ɗinka huɗu a gida dan a gida kake. Idan taka maka tafiya za ka yi, to kuma sai ka janye tafiyar. Ba zai yiwuwa ba ne?
Zai iya yiwa.
Dama za ka je ne ainihin wata harka, to wanda za ka je ya dawo Kano, sai ka ce to na fasa. To ina maganar raka'a biyu da kai?
Gaskiya ne.
Amma lokacin da ka fita, khalas. Za ka bar Kano, za ka je Lagos, sai ka bi mota, azahar ta yi, sai ka bar azahar ɗin misali, ko kuma kai raka'a huɗu kai. La'asar ɗinka kana zuwa Kora ko Kaduna ko kaza kaza, ta yi, ta shi kai raka'a ka biyu misali. Shi ya fi.
Na'am.
Allah ka samu dace.
Amin.
Na'am.
أخبرنا سويد بن نصر قال أنبأنا عبد الله بن المبارك عن حيوة بن شريح قال أنبأنا جعفر بن ربيعة أن عراك بن مالك حدثه أن نوفل بن معاوية حدثه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فاتته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله.
Sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba.
قال عراك: وأخبرني عبد الله بن عمر أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فاتته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله.
Na'am.
خالفه يزيد بن أبي حبيب.
Na'am. Wannan hadisi sahihi ne, Imam Al-Albani ya sahaha shi a cikin Sahih Taliq, Sahih At-Targhib ko kuma At-Taliq Ar-Raghib. Na'am.
نعم.
Sahaban da ke ciki ga sunan. Ƙarshe zuwa ga ainihin Naufal ibn Umayya ko ibn Muawiya.
معاوية.
Cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fatatu salatul asri fa ka'annama wutira, na'am, ahlahu wa malahu.
وماله.
Yace duk wanda sallar la'asar ta kubuce mai bai yi ta ba, la'asar saboda ita ce as-salatul wusta, hafizu ala salawati was-salatul wusta wa qumu lillahi mai qanitin. Ku tsara sallah, musamman sallar tsakiya, suka ce la'asar ce, domin tana in between.
نعم.
Asubahi, azahar biyu.
Magariba, lisha biyu. Tana ina ita?
Tsakiya.
Abu nan da yake a fili. To da haka wanda sallar asar ta kubuce mai, to kamar an mai fashin iyalin shi da duke shine wutira. Faka annama suliba.
Na'am.
Kamar duk dukiyar shi an ƙwace mai, an mai salbi ne. Ka ce kawo dukiyarka. Me ake so an nuna mana? Dan ka fahimci girman masifa. Dukiyar da mutum mallaka a ce ta an ƙwace. Yaya raɗin yake a zuciyar mutum? Eh, kamar kalar magana ta kare. Business as usual. Amma ka kalli ruhin hadisin. Faka annama wutira, kaga bai ma ce dukiya ba, wutira ahlahu. Kamar iyalinsa ne aka zo aka wabce aka ɗauke mishi ita.
Na'am.
Ya ciwon da kuma dukiyar shi. To shine kwatankwacin bala'in da wanda ya rasa la'asar zai fuskanta. Allah ka ƙara mana fahimta.
Amin.
Ci gaba.
أخبرنا عيسى بن حماد زغبة قال حدثنا الليث عن يزيد بن أبي حبيب عن عراك بن مالك أنه بلغه أن نوفل بن معاوية قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من الصلاة صلاة من فاتته فكأنما وتر أهله وماله.
Hadisin Isa bin Hamad Zughba, shi kuma yake cewa Al-Layth ya ba mu labari. Al-Imam Al-Layth shine Al-Layth ibn Sa'adin ibn Abdurrahman Al-Fahmi. An gane ko? Abul Harith Al-Misri Al-Faqih.
Na'am.
Shine Imamu ahli Misr. Har ma an ce yana da mazhaba mai suna Laythiya, kamar ka ce Malikiya, kamar ka ce Hanafiya.
Na'am.
Wato abokin Imamu na Malik ne. To yana da abin hannu sosai, yakan tura Imamu na Malik wani abin cefa ne haka. Don ka san tsakanin ɗaliban ilimi akwai tausayi na taimakekeniya ta abin hannu.
Na'am.
Allah ka ba mu irin wannan halin.
Amin.
Shi kuma ya samu daga Yazid ibn Abi Habib, ɗaya daga cikin fuqaha'ul Malikiya na Masar. Shi kuma daga ainihin Iraq ibn Malik. Irak ibn Malik al-Ghifari kenan. Dan kabilan su Abu Dharr ne. Shine Ibn Malik al-Ghifari al-Kinani al-Madani. Araftum?
Na'am.
To yake cewa wato labari ya zo mai daga Naufal dan Muawiya. Qala ya ce sami'tu rasul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuli yana cewa min as-salati salatun. Kaji fa? Cikin salloli akwai wata sallah man fatatu, wannan sallah in ta kubuce wa mutum faka annama wutira ahlahu wa malahu. Kaga ai kamar hadisin baya ne. To amma wannan kamar an baka canke ne, ka je ka canko wace ce. Kamar a ce da kai cikin ƴaƴan icce akwai ɗan iccen da yayi kama da mumini. Farkon shi bauri, ƙare da zaƙi, mumini kenan. Wace ce?
Dabino.
Dabino. Mutum zai iya farawa da ƙuruciya da rawan kai da kai na hayaƙi. Can shekaru in sun haushi sai fara saduda. A ce, a sha kawun yake? Ka haɗa shi da aure. Ka haɗa shi da cefane. Ka haɗa shi da, wallahi sai saduda. Lip! Rawan kan ya tafi. To kuma dama in yana jin wa'azi sai zama salihi mumini.
Na'am.
To kaga ya fara da bauri, arziki misali. Wannan kamar misali kamar haka ne misali. Yace cikin sallah akwai sallah wadda take in ta kubuce wa mutum faka annama wutira ahlahu wa malahu. Kamar an fauce mai, an raba shi da iyali da wato abin nan ɗinsa ne. Qala Ibn Umar, dukiyarsa Dan Umar sai ce
قال ابن عمر سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هي صلاة العصر.
Sai ce na ji manzon sallama ya ce sallar la'asar ce.
خالفه محمد بن إسحاق.
Amma Muhammad ibn Isa ya saba mai wajen tabbatar da haka ne ko ba haka ba ne. Amma dai ko ba faɗa ba dai, ita ce dai sallar mai la'asar, saboda hadisin ba ya riga tabbatar da haka.
Na'am.
Hadisi ne ingantacce wannan, wanda ana iya kallon abin da ya wuce na ma'anar shi. Na'am.
أخبرنا عبيد الله بن سعد بن صلاة من فاتته فكأنما وتر أهله وماله.
Shi ne da mithlu ama wallah Musalsalun ka an sa'idin an karam wa muhimma fi rawin Lam yusam.
مسلسل عن سعيد عن كرم. لم يسم.
Yatasalsal bi sifa.
طيب هكذا مسلسل قل ما على وصف أتى.
مثل أما أبان الفتى كذاك قد حدثني قائما أو بعد أن حدثني تبسم.
والله أنبان الفتى. تبسم. نعم.
طيب، nan yake cewa wato
باب صلاة المغرب.
Maga Ni na ga Sa'id ibn Jubair, daga cikin almajiran Ibn Abbas ne, ɗaya daga cikin fuqaha ne na musulunci.
نعم. نعم.
Na gan shi a filin Muzdalifa, ita ce jam'i.
نعم.
Muzdalifa kenan kaji jam'in, saboda ana tara magariba da lisha a lokaci guda.
نعم.
Daga na ake cewa bi jam'in. Ni na gan shi a Muzdalifa. Ya jama'a, Muzdalifa tsakanin ina da ina take? Ko baka zo a zuba aikin hajji ba, kamata ka san geography din a matsayinka na musulmi. Tsakanin ina da ina ne? Tsakanin Arfa da Mina, gaskiya ne. In ka bar Makka sai ka fara zuwa Mina a hanyar ka ta zuwa Arfa, ba za ka tsaya Muzdalifa ba. Man ka dawo daga Arfa sai ka kwana a Muzdalifa. Araftum? To saboda ana tara magariba da lisha a wurin, shi zake ce mata jam'u. In ka ji an ce ai an gawa ne a jam'u, to Muzdalifa ake nufi, saboda ana jama'awa, ana tara magariba da lisha. Tayyib. To nan sai yake cewa na ga Sa'id ibn Jubair bi jam'in a Muzdalifa.
نعم.
Aqama, na gan shi ya tada iqama. Kuma a wannan lokacin sukan bibiyi wane ne yake tabi'i ya ga sahabi ko sahabi.
نعم.
Sai su ringa kallon sace, to wannan abin da yi yana da alaka daga zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Ko bu gane ba?
Mun gane.
Ko kai ne mutum a ce a gida kaza dan gida ne ya fi labari, dole ka je gare shi ka samu labari sama da wanda yake ba ko ba shi labarin gida.
Kuma
Araftum? Saboda haka ya'ani Na gan shi ya tsayi da sallar magariba, ya sallaci magariba thalatha raka'at.
je mu sako.
Raka'a uku. Magariba ana mata kasaru? Asuba ana mata kasaru? Babu. Thumma qama, sai na ga yadda ya ƙara magariba raka'a uku, sai na ga cap ya miƙe. Fa salla, ya'ani al-isha.
Na'am.
Ya sake kawo wata sallah, ma'ana lisha. Ita kuma ya kawo ta raka'atayn, raka'a biyu. Ya mata ƙasar kenan?
Na'am.
Kenan a jam'u raka'o'i nawa za a yi?
Bakwai.
Biyar dai.
Biyar, afwa.
Magariba uku, lisha biyu.
Na'am. Isha'i
Babu nafila. A Muzdalifa kana sallah ba a yadda ka nafila, ka kwanta kawai. Saboda doguwar tafiya da kai daga Arfa. Kuma daga nan zaka sake saɓi da shi zuwa filin Mina. Ba lallai ka samu mota ba. Yanzu duka duka motar da ma ake kawo bus karkari ku ci kilomita 1.5 in ya kai. Daga nan sai taka sai da kawai sai dabawa kar. Wallahi malam. Amma sai ka ji daɗi tunda ibada ka ji. Allah ba wata damuwa.
Sosai.
Shi yasa haji na buƙatar lafiya.
Allah ka ba mu.
Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Saboda haka ya jama'a, sai ya sallaci lisha raka'a nawa? Biyu.
Biyu.
Sannan ya ba da labari annabna Umara sana'a bihim mithla dhalika fi dhalika al-makan. Yace to ai Ibn Umar ma wanda shi macirin tuta ne wajen tsananin koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gan shi yayi irin yadda muka yi nan a wannan wurin. Wa zakara, shi kuma dan Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sana'a mithla dhalika fi dhalika al-makan.
Na'am.
Haka yi aure. To kenan har duniya ta nade mu ma haka za mu yi aure.
Na'am.
Kenan kaga wato mutasalsili ne kenan. Ko ba gane ba ne?
Mun gane.
Dan idan hadisi zo maka da wata sifa ƙwaya ɗaya, fa tasalsala bi tilka sifa, to shine hadisi al-musalsal.
Na'am.
Da hali da yanayi, aw ba da an haddathani tabassama. Kaza haddathani qa'iman. Ko ya min hadisi yana tsaye, ni ma sai na tsaya. Shine al-musalsil ko musalsal.
Na'am.
Kamar da bayani ya gabata. Na'am. Shi yasa waɗanda duke zuwa filin Muzdalifa, kaga mutum ya shagala da tsintsintar duwatsu saboda zai jifa gobe Amina.
Bab
Wa ya saka wannan? Tsintsintar dutse ba yanzu za ka yi ba.
Kamar sai gobe. In kuka kama hanya tirin zuwa ainihin filin Mina, ga duwatsu, ba sai ka ma bar su ba, sai ka bar su duwatsu. Ɗaya kenan. Na biyu, ko ka iskan zai kiyamun lai. Ai, raka guda biyar ce kawai. Uku magariba, biyu lisha, wadda ita kuma ƙasar ce kama samaina. Inda na waqt? To, ci gaba.
باب فضل صلاة العشاء.
Falalar sallar lisha.
أخبرنا نصر بن علي بن نصر عن عبد الأعلى قال حدثنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت: أعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعشاء حتى ناداه عمر رضي الله عنه: نام النساء والصبيان، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: إنه ليس لأحد يصلي هذه الصلاة غيركم، ولم يكن يومئذ أحد يصلي غير أهل المدينة.
Na'am, wannan hadisi na Nasr Abdul'ala Ma'amar ibn Rashid Az-Zuhri Muhammad ibn Muslim Al-Madani Al-Imam Al-Jihbith Urwa. Urwa wa?
ابن الزبير.
Cikin 'yan Zubair guda nawa?
Uku.
Uku ɗin nan. Kamar yadda Zahabi ya faɗa cikin Siyar A'lam an-Nubala, ya ce wata ran da Urwa da Mus'ab ibn Zubair na mubtaga, kowa ya buri, kowa ya faɗi me yake so. Ka san ana haka ko? Aka ce shi Abdullahi ibn Zubair ke cewa ni ko buri na in zama khalifa musulmi. Allah ya bashi har ta kai ga lokacin da Hajjaji ya kashe shi.
Na'am.
Zamanin ne. Shi kuma Mus'ab ibn Zubair ya ce ni ko buri na in auri Sukainatu bintul Hussein da kuma Aisha ‘yar Sa'ad ibn Abi Waqqas.
Na'am.
An ce mataye ne kamar su suka yi kansu wajen kyau. Kuma duk ya aure su. Kuma ya ce in samu khalifancin Iraq, kuma ya samu.
Allahu akbar.
Shi kuma Urwa sai ce ni ko so nake a ringa ɗauko hadisi daga wurina. Ba gashi ba?
Allahu akbar.
Baka ce Urwa ba?
Masha Allah.
Ibn Umar ce ni kuwa wallahi Allah ya gafarta min shine burina.
Masha Allah.
Wanne fi morewa?
Biyun ƙarshen.
Malam duk suna da kyau kaji. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina To.
hasana hasana azaban nar.
Da fatan gane ko?
Na'am.
An ce ya aure ainihin Sukainatu bintul Husayn. Kyakkyawa ce.
Na'am.
Urwatu bin Zubair kuma a yana daga cikin malaman nan fuqaha guda bakwai da ake cewa idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat anil ilmi kharija faqulhum Ubaidullah Urwatu Qasim Sa'idun Abubakar Sulaimanu kharija. Bakwai ɗin nan su ake kira the Medinite jurist, scholarly scholars na Madina lokacin misali. Urwatu bin Zubair to yana cikin wannan isnadi din, shi kuma ya samu daga Nana Aisha.
Na'am.
Me alaƙar su? Aishatu bintu Abubakar, Asma bintu Abubakar, Asma ummu Urwa. Ko? Asma matan wa? Az-Zubair. Ita ta haifi Abdullah, ta haifa wasu ɗayan gaba ɗaya. Da fata an gane ko? To an samu daga gare ta, qalat ta ce a atama Rasulullah.
Sallallahu.
Kalmar a atama, al-Imam Sindi a sharhin Nasa'i sai ke cewa a atama bi fath, karka ce itama, a atama. In ka ce atama, sallar lisha ana kiranta al'atama, ma'ana sallar da ake yi a ƙarshen lokacin lisha, a jinkirta ta. An gane?
Na'am.
Ma'ana babu iyaka. Don mutumin da bai yi sallar lisha ba sai misali 11 dare, bai laifi ba. A atama.
Ya halatta ka jinkirta ta, amma dai an fi so ka yi maza ka gaggauta saboda ajali na iya zuwa. Amma wanda ya jinkirta ya yi ta, to ba laifi ba.
Na'am.
Nusa sallam ya yi atama, ya jinkirta sallar ainihin dare hatta nadahu Umar. Hasali sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, mutane sun fara bacci fa.
Naman nisa'u wasu.
Eh, shine ya ce naman nisa'u wasubyan, ai mata da yara har sun fara bacci, wato suna jiran me?
Sallah.
Madalla. Fa kharaj, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, fa qala, sai ya ce innahu laysa ahadun yusalli hadhihi salat ghayrakum. Ito ai ku sani babu wani wanda zai yi sallah wato a in ba ku ba. Kamar ya sai malai ce ai hiya makhsusatun bikum falla'iqu bikum an tantafi'u biha bil ishtighali biha wal intizari laha. Yanzu kun zo a gaban manzon Allah ne yana karanta da ku alkhairi duniya da lahira. Ko kuke da wannan garabas, wake da garabas? Ku ci amfanin zama da ni ko da an samu wancan jinkirin. Kun gane saƙon kenan? Kada ya baka blank check ka ce za ka ringa barin lisha sai 12 dare. La, hadisin yana da ma'ana. Haka kai ma in ka zauna a majalisin karantar da suna irin wannan, ko da za mu kai 11 atama ci babu laifi. Haka za ka ɗauko fiƙihu ɗin.
Na'am.
Ba haka kawai ka dinga ce aya ba komai zan la abinci magana da kyau. Ban gane ko an gane ba?
Mun gane.
To Allah ya sa mu dace. Inda na waqt, to bismillah.
ولم يكن يومئذ أحد يصلي غير أهل المدينة.
Yawwa. A lokacin ba walam yakun yawma idhin ahadun yusalli ghayr ahli Madina. A lokacin babu wanda ma suke sallah in ba Madina, mutanen Madina a wannan lokacin ba, saboda ƙarancin adadi kenan.
Na'am.
Na'am, wannan hadisi sahihi ne.
Babu salati.
Bukhari ya fitar da shi. Hadisi mai lamba 566, haka kuma 569, haka 862, haka 864, duk al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Na'am.
Babu salatil isha'i fi safar.
Sallar lisha a cikin hali na tafiya.
أخبرنا عمرو بن يزيد قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا شعبة قال أخبرني الحكم قال صلى بنا سعيد بن جبير بجمع المغرب ثلاثا بإقامة ثم سلم ثم صلى العشاء ركعتين ثم ذكر أن عبد الله بن عمر فعل ذلك وذكر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل ذلك.
Na'am. Kamar da dai bayani ya gabata wannan hadisi ko? Cewa Shu'ba ya ba da labari cewa akhbaran al-Hakam qala, ya ce Sa'id ibn Jubair salla bina. A Arabiya idan ka ce salla bina to liman kenan. Amma salla alaina to gawa kenan.
Na'am.
Salla ma'ana mamu kenan. Kun gane? Ko da Hausan aka ce liman ya sallace shi, yaya?
Ya mutu.
Ya mutu. Liman ya ja musalla.
Shine liman.
Nan ba mutuwa ba ce. Tare da shi muka yi sallah. Mamu kenan. To amma kuma lokaci ba haushe kan ce ai mun sallaci lisha.
Ba mutum ba ne sallar.
Ba mutum ba ne, madalla, ku gane. Amma muddin mutum ne kace ya sallace shi to mutuwa ce. Allah mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Shi yasa wani ke cewa yawaita sallah kafin a sallace ka. Yawaita sallah kafin a sallace ka. Allah ka ba mu ikon haka.
Amin.
Na'am, yake cewa wato Sa'id ibn Jubair ya ja musalla bi jam'in, mun fassara ma'anar jam'in wo Muzdalifa. Al-maghriba thalathan, maghriba raka'a uku bi iqamatin, amma da iqama guda ɗaya.
Na'am.
Thumma sallama, sannan sai yayi sallama. Thumma salla al-isha raka'atin, ya sallaci lisha raka'a biyu. Thumma zakara, sannan ya faɗa, ma'ana kar ku ɗauka ne wani abu bako. Abdullahi dan Umar Allah ya kama da shi ma fa'ala zalika, haka yayin yanda kuka ga yin nan. Wa zakara Ibnu Umar, shi ma ya ambata annar rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa'ala zalika, yanda na yin nan haka shi ma yayi.
Na'am.
Kenan abu ne mai goyon baya Ba abin kai ja in ja ba ne kenan.
نعم.
Barakallahu fikum.
أخبرنا عمرو بن يزيد قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا شعبة قال حدثنا سلمة بن كهيل قال سمعت سعيد بن جبير قال رأيت عبد الله بن عمر صلى بجمع فأقام فصلى المغرب ثلاثة ثم صلى العشاء ركعتين ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصنع في هذا المكان.
Kamar da dai aka ji ba san maimaita ba ko? Mu je gaba. Hadisi ne ingantacce. Hana alwaqt, to shikenan sai mu tsaya nan.
نعم.
Za mu tashi fadlu salatil jama'a.
صلاة الجمعة إن شاء الله.
Juma'a ko jama'a?
جماعة.
Jama'a ko?
إيه.
To Allah ya ba mu ikon haka, ya samu dace. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا. نسألك اللهم الهدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم سلمنا من كل العيوب يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
19 kenan.